Bismillahirrahmanirrahim. Daren baƙin ciki, babi na 14. Da sauri Mele ya bi bayan Bukar suka nufi motar. Dijatu ta ci gaba da ajiyar zuciya cikin damuwa. Zuwa yanzu ta ɗan fara samun natsuwa da kwanciyar hankali. Kasancewar sun san yanayin motar su, cikin ƙanƙanin lokaci suka gama gyara ta. Bukar ya shiga ya fara ƙoƙarin tayar da ita. Ya yi mata wuta ta tashi, sai ya fara ƙoƙarin gyara zamansa. Mele ya leƙo ta windon motar yana masa magana ƙasa-ƙasa. "Yaya dai Oga Bukar, za mu tafi mu bar yarinyar nan ne?" Bukar ya kalle shi, "To yaya kake son mu yi mata yanzu?" Mele ya ƙara ƙasa da murya yana magana cikin roƙo. "Haba Oga Bukar, bai kamata mu bar garaɓasar nan ta bar mu ba, don Allah ka san irin waɗannan yaran daɗin harka ne da su." Bukar direba ya kalli Dijatu daga inda yake, sai ya ga idonta yana zubar da hawaye. Sai ya fito daga cikin motar ya nufi gurinta kai tsaye. Mele ya kama murna da zumuɗi cikin matuƙar jin daɗi. Ya ƙarasa gurinta ya kalle ta cikin wani yanayin da ta kasa fassarawa, tausayi ne ko kuma kallon mugunta ne. "Za ki iya bin mu?" Ya tambaye ta da kakkausar murya. Dijatu ba ta da zaɓi bayan amincewa da buƙatarsu, domin idan ta zauna a cikin jeji wani abu zai iya cutar da ita, don haka cikin sauri ta gyaɗa kai da faɗin i. Bukar ya girgiza kai yana faɗin, "Ya yi kyau, biyo mu." Ta miƙe da ƙyar saboda tsamin da jikinta ya yi ta fara ƙoƙarin tafiya. Mele da ke gefe ya kama murna a fili, cikin ransa yana faɗin banza ta faɗi. Bayan Bukar ya ƙarasa gurin motar ya kalli Mele da ke ta zumuɗi yana masa magana. "Ka koma cikin kaya ka zauna, za ta zauna a nan." Mele ya buɗe baki cikin mamaki, "Haba oga, ya za ka min haka? Gurin nan fa zai ishe mu gaba ɗaya." Bukar ya masa banza ya nufi motar kai tsaye yana mita. Sai kuma, "Kai, na gama magana ne." Ya kalli Dijatu da ke tsaye ya mata alama da hannunta, "Ki shiga motar mana mu je." Dijatu ta kama motar ta fara ƙoƙarin shiga. Mele yana tsaye yana ƙunƙuni. Sai da ya ji Bukar ya tayar da motar sannan ya nufi bayan motar da sauri, domin ya san ubangidan nasa ba mutum ne mai son wasa ba, ya shige. Dijatu tana ta zare ido ƙirjinta sai dukan uku-uku yake yi. Tana zare ido cikin matuƙar tsoro da fargaba, har Bukar ya tayar da motar ya fara tafiya. Dijatu ta dinga bin dajijjikan da kallo tana ji a ranta tana yi wa gurin kallon ƙarshe. A yanzu za ta rabu da hanyar garinsu, garin da ba ta taɓa sanin ko'ina bayan shi ba. Za ta bar kowa nata, kasancewar motar tsohuwa ce ba wani gudu take yi ba, a hankali take tafiya. Dijatu ta ci gaba da kallon hanyar garinsu tana sallama da ita cikin zuciyarta. Hawaye mai zafi yana zubowa daga idonta, tana tuno maganar innarta ta ƙarshe, sai ta ƙara damƙe kuɗin da iyayenta suka ba ta maza. Shi kenan ta rabu da asalinta da kowa nata har abada. Kuka mai zafi ya kubce mata, ta saka hannuwanta ta rufe fuskarta tana kukan sosai. Bukar direba ya kalle ta ya buɗe baki kamar zai yi mata magana, amma kuma sai ya fasa ya ci gaba da tuƙinsa. Ta ci kukanta ta more, babu wanda zai lallashe ta balle ta saka ran za a ce ta yi shiru, har sai da muryarta ta fara ƙoƙarin dashewa sannan ta haƙura. Ta jingina da kanta da gefen kujera, ta lumshe idon tana ajiyar zuciya mai tafe da ɓarɓashin kukan da ta ji. Bukar yana ta tafiya abin shi kamar bai san da wata motar ba, yana 'yan waƙe-waƙe lokaci zuwa lokaci tana satar kallonsa, amma sai ta kula hankalinsa a kan tuƙinsa kawai yake ba a kanta ba. Wannan ya ɗan saka mata natsuwa a cikin ranta, har ta ɗan langaɓa kanta gefe. Ba tare da saninta ba bacci ya yi awon gaba da ita. Munsharinta ya janyo hankalin Bukar direba, ya kalle ta ya yi murmushi. Yana sane ya ƙi kula ta domin ya ba ta damar da ta fitar da baƙin cikin da ke cikin ranta ne. Zuwa can bayan doguwar tafiya sai ta yi firgigit ta farka lokacin ta shiga wani titi mai kwazazzabai da ramuka da birji, babu kwalta a cikinsa. Ta kalli Bukar cikin fargaba da tsoro sannan ta kalli hanyar da suke bi. Gabanta ya yanke ya faɗi ganin suna shiga wani guri da bata taɓa ganin irinsa ba. Gidaje sosai da babbar kasuwa. Ta kalli Bukar tana son yin magana amma sai ya riga ta. "Kin farka ne?" Ta ɗaga kai alamar i. Ya ɗan yi murmushi sannan ya ci gaba da yi mata magana. "Yaya sunanki ne?" Cikin alamun kuka ta fara magana, "Sunana Dijatu." Ya gyaɗa kai ya ci gaba da tuƙin nasa. Ta ƙara kallon waje ta windo cikin yanayin damuwa, sai ta ji maganarsa ya ci gaba da tambayar ta. "Kin taɓa zuwa birni kuwa Dijatu?" Ta ƙara girgiza kai alamar a'a. Ya ci gaba da magana.
Na ga alama domin yanayin kallon da kike yi wa gurin nan ya nuna hakan. Nan da kika gani shi ne ake kira da suna garin Zomuwa. Daga nan zuwa inda muka ɗauko ki tafiya ce ta kamar kilomita 180 zuwa 200 ne, wato mun yi tafiyar awa 4 da 'yan mintuna kenan. Ya waiga ya kalli Dijatu jin ba ta ce komai ba, ya ci gaba da maganarsa. Duk da Mele ya gama yanke hukunci a kanki, zan so ki sanar da ni mene ne ya raba ki da gida. Ba zan ce ki koma ba, amma ya kamata ki san irin rayuwar da za ki jefa kanki kafin komai. Hawaye suka zubo daga idon Dijatu, ta fara magana cikin kuka. Ni ba auren dole za a yi min ba, hasali ma auren nake so a min da ko ma waye amma ban sami hakan ba. Iyayena da dangina sun kore ni daga mahaifata saboda gudun abin kunya. An min fyaɗe an keta min haddina wanda hakan ya sa kowa ya guje ni bai ƙaunata. Tana kuka ta dinga sanar da shi dukkan labarinta har ta gama. Bukar ya gyaɗa kai cikin gamsuwa amma bai ce komai ba. Ya waiga ya ƙara kallonta sannan ya mayar da hankalinsa ga tuƙin da yake yi. Sai da suka jima sannan ya ƙara yin magana. Dijatu, ba ki cakuɗa da duniya kin fara koyar ƙarya ba. Amma matuƙa labarinki ya ba ni mamaki, ba don haka ba da zan taɓa yadda da ke ba. Amma yanzu ina son ki sanar da ni ina za ki je, domin tun da muka fara tafiya tsawon wannan lokacin ban ji kin ce mu tsaya ba. Kina da gurin zuwa ne? Ya ƙarasa maganarsa da tambaya. Cikin sauri ta gyaɗa kai tana faɗin a'a ban san kowa ba, ban san ina zan je ba, danginmu duk suna garinmu. Kar ki damu, za mu tafi da ke, mun kusa ƙarasawa inda ya kamata mu je ɗin. Daga wannan bai ƙara yi mata magana ba, suka ci gaba da tafiya. Tun gari da haske har duhu ya fara mamaye ko'ina, Dijatu addu'a kawai take yi cikin ranta. Duk addu'ar da malaminsu ya taɓa koya mata ta yi ta a yau. Garin Zarmari, dare ya riga ya yi, don haka Dijatu ba za ta iya tantance ina suka zo ba. Ta dai ga mota ta tsaya a wani wuri mai yawan jama'a da hada-hada. Gurin ya fi yi mata kama da kasuwa, domin yanayin kasuwar garinsu haka yake. Duk da dai wannan ta fi kasuwar garinsu girma da cikowa. Bayan motar ta tsaya sai ta ga mutane sun zagaye motar, gurin akwai wutar lantarki da ita kanta ba ta san ta ba. Tana jin labarin wutar a maƙotan garuruwansu, har kuma tana jin ana cewa kansilan da ke kusa da garinsu na ƙoƙarin ganin an janyo musu wuta. Komai tar take ganinsa, don haka yanayin yawan mutanen ya fara ba ta tsoro. Sai ta ga Bukar ya fita da gaggawa yana faɗa, kai kar wanda ya sake ya taɓa kayan nan sai mai su ya zo. Zuwa can Mele ma ya zagayo daga bayan motar shi ma cikin gaggawa suna ta hayaniyar tare. Dijatu tana daga cikin motar tana kallon abin da ke faruwa. Bukar ya matsa jikin motar yana mata magana, fito Dijatu. Dijatu ta fara ƙoƙarin fitowa daga cikin motar amma gaba ɗaya hankalinta a tashe. Wasu daga cikin mutanen suka fara kallon ta lokacin da take ƙoƙarin zagayowa ɓangaren da suke. Mele sai murmushi yake yi cikin jin daɗi, ya ɗan matsa kusa da Bukar yana magana. Ka bari kawai zan tafi da ita. Zan ba ta masauki a gidana, ka ga kai kana da iyalai da yawa za ta zame maka kaya. Bukar ya dalla masa harara yana magana cikin ɓacin rai. Allah ya shirye ka Mele. Ya kalli Dijatu da ta ƙaraso kusa da shi ɗauke da jakar kayanta niƙi-niƙi cike da damuwa. Magana, ƙarasa can ki jira ni ina zuwa. Dijatu ta matsa gefensa har lokacin tana cikin firgici ganin irin kallon da mazan gurin ke mata. Cike da matuƙar tsoro domin ba ta san mene ne zai faru da ita ba. Mele ya kalli Bukar a fusace bayan barin Dijatu gurin yana magana cikin rashin kunya. Oga Bukar ban gane abin da kake nufi ba fa. Ɗaya daga cikin mutanen da ke tsaye a gurin wanda ya gama karewa Dijatu kallo tun da ta sauko daga motar ya amshe magana. Wai ina kuka samo wannan yarinyar mai matuƙar kyau ne haka Bukar? Kafin Bukar ya yi magana Mele ya amshe da sauri. A cikin jeji muka samo ta. Na kuma ga yana neman min ƙarfa-ƙarfa har wani cewa yake yi ta koma gefe. Daman tun da ka tura ni bayan mota ka saka ta a gaba na san akwai abin da kake son yi. Amma wallahi ba zai yiwu ba sai dai a raba ta biyu a baiwa kowa rabonsa. Tunda ni ne wanda na fara ganin ta ma. Kasancewar Dijatu tana daga ɗan gefe kaɗan da su duk abin da suke faɗa ya shiga kunnenta, sai ta ƙara ruɗewa ta fara waige-waige ko za ta ga inda ya kamata ta gudu. Amma jiyo maganar Bukar ya ɗan kwantar mata da hankali. Wallahi mugun bunsuru ne kai dai Mele. Sai dai ka sani wallahi duk abin da za ka yi sai dai ka yi, amma wannan yarinyar ba zan bar ta ta faɗa hannun irin ku mugaye ba.
Dole za a samar mata mafita. Mele ya ƙara fusata, au ni ne ma mugun kenan, kai kuma waliyyi ne ko? Bukar ya masa banza ya zura hannu cikin aljihunsa ya ɗauki kuɗi ya miƙa masa, ga kuɗin aikinka, ka kuma sani daga yau na gama fita da kai. Mele ya amsa a fusace yana ɗaga murya, sai me? Wanne dare ne jemage bai gani ba? Wai kai kana nuna kai mutumin Allah ne ko? To in dai mace ta baro gidan ubanta aka ce mata ta je ta gani, mu za ta gani ba wani ba. Ka gama yayinta muna nan za ta zo ta same mu. Kare da kuɗinsa. Mutanen gurin suka hau shewa da dariya. Dije ta fara zubar da hawaye jin abin da ke fitowa daga bakin Mele. Yanzu kam ya daina magana ƙasa-ƙasa, a fili yake maganar cikin ɗaga murya. Bukar ya kalli ɗaya daga cikin mutanen yana masa magana. Sarkin kasuwa, don Allah a kula da kayan nan zuwa safiya. Sarkin kasuwa ya gyaɗa kai gami da faɗin babu damuwa, sai ka fito. Bukar ya nufi gurin Dijatu da ke tsaye cikin tashin hankali yana mata magana. Ɗauko kayan naki mu je. Cikin gaggawa Dijatu ta ɗauki kayanta ta bi bayansa, domin burinta ta bar gurin nan saboda kallon da mutanen gurin ke yi mata ya kasa gamsar da ita. Suna wucewa gurin ya ruɗe da hayaniya. Mele sai zage-zage yake yi, wasu na rarrashinsa wasu kuma suna zuga shi. Sarkin kasuwa ya yi ƙarfin halin yin magana. Kai wallahi sakarai ne Mele. Yanzu maganganun da ka faɗa ka zubar da kimarka a gurinta. Mele ya ƙara jan tsaki yana ci gaba da masifa. A har akwai wata kima ga yarinyar da ta bar gidan iyayenta ta taho yawon duniya? Kimarta ai bai wuce 'yan canji ba. Kuma wallahi duk baƙin cikin Bukar sai na kwana da mace yau ɗin nan. Gari da mutane ai maye ba zai ci kansa ba. Ya juya a fusace ya nausa cikin kasuwar, suka fashe da dariya. Ɗaya daga cikin mutanen ya ci gaba da magana. Wato Mele idan ya ga mata jikinsa har rawa yake yi. Shi a zaton shi ya samu banza amma Bukar ya masa kancan. Shegen yau ko gida ba zai koma ba sai ya ƙarar da kuɗin da ya yi kusan sati 3 a daji yana nema, sai dai ya kai wa matansa sauran canji. Shi ma fa Bukar ba baya ba ne, ya gama tsara yarinyar ya samu sabon yankan rake ne kawai. Na san yau zai kwana yana sha'aninsa. Suka kuma bushewa da dariya cikin jin daɗi suka ci gaba da hirarsu. Dijatu tana biye da Bukar wanda ke ta sauri. Tana tafe da kayanta a hannunta zuwa yanzu wahala da gajiya sun gama luguguyta ta. Ji take kamar ta faɗi ta yi kwance a tsakiyar titi amma babu hali. Tana tafe tana kallon yanayin garin. Duk da dare ne amma tana iya fahimtar wasu abubuwa. Wata irin ƙatuwar rumfa ce suka nufa, daga can gefe kuma akwai shago da wata ƙofa akwai mutane jefi-jefi zaune a kan tabarmi. Wasu na cin abinci wasu kuma na hira. Guri ne irin na manyan mutane masu siyar da abinci. An tsara gurin daidai da yanayinsa, babu gidaje kwata-kwata a gurin kasancewar gurin gab yake da bakin titi, sannan kuma ba shi da nisa da yadi inda manyan motoci ke tsayawa, domin za a iya kiran gurin da kamar wani ɗan dandali a taruwar manyan direbobi da kuma baƙin da suka shigo garin. Bukar ya isa gurin yana musu sallama gami da ɗaga wa wasu daga cikinsu hannu. Suka dinga yi masa sannu da hanya yana amsawa. Dijatu na ci gaba da bin sa har suka shiga cikin ainihin shagon. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.